Tafiyar ƙaddara, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙwarai kuwa, domin Ubangijinmu ya ce mu roƙe shi zai amsa mana, wanda ba ya roƙon shi ma yana fushi da shi. Nawa zan biya ko kuma me zan bayar domin shiga wannan addinin naku? Kalma ɗaya ita za ki faɗa daga nan kin shiga addininmu. Sai dai shi addininmu da kin shige shi to fa wanke kike tas, duk wasu laifuka da kika aikata a tsakaninki da Allah to fa ya yafe miki. A nan Ibna ta laƙa wa Hana kalmar shahada ta maimaita. A cikin daren ta koyar da ita wankan tsarki da yacce ake alwala, har ma da yadda za ta yi sallah, tare da koya mata karatun Fatiha. Bayan gari ya waye ba ƙaramin daɗi suka ji ba ganin Dr. Hana ta musulunta. Jin motsin zombie ya saka su rufe ƙofofin gidan a firgice, kamar gidan nan ba zai jure bugun da suke ma ƙofofin ba. Mu nemi wata hanya tun kafin su fasa ƙofa su shigo. Cewar Fu'ad. Mu duba ta baya in akwai ƙofa sai mu fice kafin su shigo. Wata hanya suka hango can ta bayan gidan, wacce da alama ƙofar sirri ce aka yi, ba kowa ne ya san da ita ba. Da ƙyar suka samu ta buɗe, don haka a guje suka fara fita. Jin zombie sun karya ƙofa sun fito, Fu'ad ya rage ya fito, don haka da sauri ya juya don ganin inda Haris ya tsaya. Gaban shi ne ya yi mummunar faɗuwa, cike da tashin hankali, ganin Haris tsaye da madoki yana ta bibbige zombie da ke ƙoƙarin ƙarasowa inda su Fu'ad suke. Haris, ka rugo mu fita, Fu'ad ya faɗa da ƙarfi. Ku tsayar da rayuwarku, ni kam tawa ta zo ƙarshe. Zan tarbe muku su ku fita. In na ce zan biyo ku tabbas mu duka za mu rasa rayuwarmu, cewar Haris. Zombie ne suka daddaɓe shi tare da kai shi ƙasa suna yagar naman jikin shi, amma duk da haka kai bugu yake ta ko'ina. Wata irin ƙara Fu'ad ya saki yana ƙoƙarin komawa domin ya ceci rayuwar Haris. Saurin riƙo shi Ibna ta yi tana kuka. Tsawa Haris ya daka musu tare da umartar su su bar wurin, domin zombie ya tarbe su ba ta yadda za su iso wurinsa. Suna ji suna gani haka suka tafi suka bar Haris, duk da ƙarar shi da suke jiyowa. Gudu suke suna kuka tamkar ransu zai fita. Gefen wata ƙorama mai ɗauke da ramummuka suka zauna, tare da sauke ajiyar zuciya, ganin irin gudun da suka yi. Shi kenan a haka za mu riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibna ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Ki daina kuka anty, ba za ki mutu ba. Hanan ta faɗa tare da share mata hawaye. Ya zama dole wasunmu su rayu, ko don su nema mana gafarar mahaifanmu. Domin idan muka mutu mu duka akwai matsala. Fu'ad na rufe baki Bera ta karɓe zancen. Kada ku yi tunanin za ku rayu, ba za ku taɓa rayuwa ba. Duk a garin nan za ku mutu. Alƙawari na ɗauka ko zombie ba su zama ajalinku ba ni ce nan zan zama ajalinku ɗaya bayan ɗaya. Wani wawan mari Ibna ta ɗauke Bera da shi. Ubangiji ya ɗauki rayuwar yaronki saboda ba ki kasance uwa ta gari ba. Ba ki da adalci a rayuwarki. Zuciyarki baƙa ce, ba za ki taɓa kyautata ma kowa ba. Shi ya sa Allah ya raba ki da abin da kika fi ƙauna, don kar ya girma ki gurɓata rayuwar shi da irin mugun tunaninki. Ni kika mara? Sai na ja muku bala'i da masifar da ba ku taɓa gani ba. Sai na ja abin da zai halaka mu a lokaci ɗaya. Yadda na rasa rayuwar ɗana kowa ma sai ya rasa tashi. Abu ɗaya Fu'ad ya hana ya yi ma Bera bugun mutuwa, shi ne ita mace ce, ba zai tsaya ya biye mata ba. Dr. Hana ita ta riƙa ba Ibna haƙuri ganin ta ɗauki zafi da yawa. Cirko-cirko suka yi kowa ya rasa me ke masa daɗi. Ganin ba su da mafita ya saka suka hau saman wani dutse suna hutawa. Ganin yadda ruwa ke kaɗawa ya saka Dr. Hana miƙewa tare da isa ƙarshen dutsen. Tana kallon ruwa, tare da jin zuciyarta na rage ƙuncin da take ciki. Don a lokuta da dama Hana tana ziyartar bakin ruwa, musamman in ta tuna da irin rayuwar farin cikin da suka yi da mijinta a baya. Jin hawaye sun zubo mata ne ya saka ta share su, tare da ƙirƙiro murmushin dole, na tunawa da ta yi lokacin da ta haihu suka zo bakin ruwa ita da mijinta. Ɗaya bayan ɗaya lamarin ya riƙa dawo mata cikin ƙwaƙwalwar kanta, tamkar a yanzu abin ya faru. Idanuwanta suka riƙa hasko mata lokacin da suke zaune gefe suna wasa ita da mijinta, gefe kuma ga jinjirarsu da ke cikin keken jarirai. In na mutu ya rayuwarki za ta kasance? A firgice ta buɗe idonta jin tamkar yanzu ya yi mata wannan tambayar. Fitacciyar ƙarar da Dr. Hana ta saki ce ta janyo hankalin su Ibna. A gigice suka miƙe ganin yadda Bera ta tunkuɗe Dr. Hana ƙasan ramin.
Mahaukaciyar dariya Bera ta kece da ita. Na faɗa muku sai na zama ajalinku ɗaya bayan ɗaya. Wata gigitacciyar ƙara tare da ihu Ibna ta saki, tana rungume da Hanan, da ta matse ta sosai ita ma duk tsoro ya ratsa mata zuciya. Sai kallon Bera take a tsorace, yacce ta ga sai dariya take ba ƙaƙƙautawa kamar wata zararra. Hawaye ne kawai Fu'ad ya ji suna bi masa kumatu. A zuciye ya nufi inda Bera take, yana zuwa bai yi wata-wata ba ya shaƙe mata wuya yana cewa ke dabbar ina ce, shashasha marar hankali, anya ke mutum ce kuwa? Na rantse, mun yi da na sanin saninki a rayuwa. Zaro ido Fu'ad ya ganin duk ƙarajin da yake mata hakan bai sa ta daina 'yar iskar dariyar da take yi ba. Hakan ya sa zuciyarsa ƙara hasala, har bai san sadda ya ware tafin hannunsa ya kai mata wani bahagon mari ba. Ji kake ta-ta-tas har guda biyu masu bala'in zafi. Ai ko ba shiri ta tsayar da dariyar da take yi, tana duban sa idonta jawur. Shi ma kallon nata yake ido cikin ido ba tsoro ko shakka a tare da shi. Kai ni ka mara? An mare ki ɗin ko akwai abin da kika isa ki yi? Dabba da ke sakarai marar imani. Idon Bera ne ya ƙara yin jawur, jikinta har wata jijjiga yake tsabar jaraba da fitinar da ke taso mata. Ba ta san sadda ta ci kwalar rigarsa ba ita ma. Tana shirin kai mai mari tare da son ta ribace shi, saboda ita kaɗai ta hango wasu zombi guda biyu sun hawo tsanin suna tafiyarsu a kai a layi. Cije bakinta ta yi tana ayyana yacce za ta tura Fu'ad cikinsu su turmushe sa su kashe sa. Sai dai abin da bata sani ba, shi ma yana hankalce da ita, duk yana kallon shirinta ta wutsiyar ido. Tana kawo hannunta domin kai mari, kawai ta ji ya cafke tsintsiyar hannunta tare da jawo ta ya shaƙe mata wuya, tare kuma da murɗe mata hannu ta baya da mugun ƙarfi, har sai da ta yi wata ƙarar azaba. Duk da haka bakinta bai mutu ba tana cewa ka sake ni na ce, idan ba haka ba kuma wallahi ni ce zan zama ajalinku ku duka wallahi. Murmushin gefen baki Fu'ad ya yi yana jinjina rashin tsoro da taurin kai irin na Bera. Ya ce kafin ki zama ajalin namu ni bari na zama sanadiyyar naki ajalin. Yana idasa faɗar haka daidai zombi sun ƙaraso wajen, ya yi kukan kura ya hankaɗa Bera a tsakaninsu. Ai ko kamar suna jira suka rufu a kanta. Wata irin ƙara tare da kururuwa ta saki tana cewa, na rantse ko da na koma irinsu ba zan taɓa ƙyale ku ba. Ni ce zan ci naman jikinku. Ku guji haɗuwarmu a nan gaba. Ta ƙarasa maganar tana ihu da gunji na azabar da take ji. Yacce suke cin naman jikinta amma don ƙarfin hali da taurin zuciya bakinta ya kasa mutuwa. Jikin Ibna na kyarma ta matso inda Fu'ad yake tsaye, ta rungume sa. Tana cewa, "Please Fu'ad mu bar wajen nan, ka ga mu kaɗai muka rage. Allah ba na so na ƙara rasa wani a yanzu idan kuma hakan ta faru ina ga zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, mutuwa kawai zan yi, zuciyar tawa ta buga." Bera ɗin ba ta da zuciyar tausayi ko kaɗan, abin da take faɗa zai iya zama gaskiya tunda ta tsane mu. Tallabo kanta Fu'ad ya yi yana share mata hawayen da ke zubar mata ya ce, "Za mu bar wajen nan amma dole mu faɗa ta wannan tsanin saboda gaskiya ba na jin Dr. Hana za ta mutu idan ta faɗa, saboda da kin leƙa ta ƙasan tsanin ruwa ne mai yawan gaske, ba wai kwazazzabo ba ne wajen." Ɗan zaro ido Ibna ta yi tana cewa mu faɗa fa ka ce, ka san ni ma ba iya ruwa na yi ba. Ƙara kwantar da murya ya ce Hanan tana jikinki kar ki sake ta kubce miki, zan kasance riƙe da hannunki ni kuma. Kar ki sake hannunki ya suɓuce daga hannuna. Insha Allah za mu samu Dr. Hana, domin ina son na ceto rayuwarta kamar yacce ta sha ceto tamu a baya. Ba yadda Ibna ta iya duk da tsoro ya ma hana ta magana, daurewa ta yi ta rintsa ido tare da ƙarfafa ma kanta za ta iya, ko don su taimaki rayuwar Hana. Da sauri shi ma ya riƙe hannunta, suka matsa inda tsanin yake, sosai ta inda ramin yake. Ganin zombies sai hayowa tsanin suke duk girmansu da tsawonsa, saboda in dai suna jiyo ƙamshin mutum to duk inda yake sai sun san yacce suka yi suka zo gare ka. Suna gab faɗawa Bera ta tashi jikinta duk jini, babu ido ɗaya, zombies sun cinye babu hannu ɗaya, amma duk da haka ba ta mutu ba. Ta miƙe ta koma zombie ita ma. Ga mamakin Fu'ad gani ya yi ta nufo inda suke direct, kawai tana tafiya tana wani gunji tare da shinshine-shinshine. Tana miƙa hannu a gaba tana tafiya kanta a lauye. Ga ƙafafu sun banɗare jini da miyau na shatata a bakinta ba kyan gani. Ibna ce ta ƙara riƙe Hanan tare da rintsa ido ta aro wata jarumta ta ɗora wa kanta.
Kawai ta ja hannun Fu'ad, sai dai ya ji sun tafi, sun yi ƙasa. Ihu suka saki a tare. Sai da suka yi tafiya mai nisa a saman iska tukun Ibna ta ji kawai sun faɗa cikin wani tafkeken ruwa mai yawan gaske sun yi ƙasa. Wani dogon numfashi Ibna ta ɗauke tana sa tafin hannunta ta toshe bakin Hanan da hancinta don kar ta sha ruwa. Da azama Fu'ad da yake ya iya ruwa sosai ya fara jan su Ibna yana iyo da su, yana neman hanyar fita daga uban ruwan. Sun yi tafiya a cikin ruwan don har Ibna numfashinta ya fara ɗaukewa, ita kanta Hanan da ƙyar take fidda numfashi, don ma hannun Ibna ɗaya yana tare mata ruwan. Da sauri Fu'ad ya yo saman ruwan da suka fiddo da kansu. Wata irin iska suka shaƙa tare da sauke dogon numfashi, suna sauke ajiyar zuciya a tare. Ƙara matsawa ya yi da su, sai ga su a bakin ruwan. Fara fitar da Ibna ya yi ita da Hanan. Kallon inda suke suke yi domin gani suka yi sun faɗo wata duniya, ko na ce nahiya. Domin estate ne babba ko na ce gida ne ƙaton gaske, kamar na shugaban ƙasa. Shi kansa ruwan kamar wanda ake shaƙawa cikinsa, na hutawa a yi wanka. Amma ruwan ya cika yawa da zurfi, sai wanda ya iya ruwa sosai tukun zai iya shiga cikinsa. Sauke ajiyar zuciya Ibna ta yi tana ƙara bin gidan da kallo, ganin yawan motocin gidan tare da yawan gine-gine. Gidan an mai kaca-kaca da jini. Ga gawarwakin masu tsaron gidan nan, duk yawanci an kashe su. Motocin wasu a buɗe wasu an fasa gilasansu. Kai gidan dai ko'ina a hargitse yake. Da ka gani za ka shaida dai cutar ta gama halaka mutanen gidan gaba ɗaya. Ko akwai mutum sai dai ko zombies. Katse mata tunani Fu'ad ya yi yana nuna mata wani waje. Da sauri ta waiga ɗan zaro ido ta yi ta ce, "La Fu'ad, kamar Dr. Hana a kwance ko?" Da sauri suka fito daga ruwan suka fara tafiya suna matsawa inda take kwance a some daga bakin ruwan. Ai ko suna ƙarasowa suka shaida ita ce a some, ba abin da ya same ta sai dai ta sha ruwa har cikinta ya kumbura. Da sauri Fu'ad ya tsugunna ya tallafa kanta ya fara danna mata ciki. Yana cikin haka ko motsi ta ƙi yi, bare ruwan da ta sha ya fito. Kawai suka ji ƙarar wani abu tare da kururuwa da jin tafiyar mutane. Gaba ɗaya gabansu ne ya yi wata mummunar faɗuwa, har suna rige-rigen waigawa. Miƙewa suka yi a gigice ganin zombies sun biyo wasu mutane guda biyu. A kafaɗa Fu'ad ya saɓi Dr. Hana suka fara gudu. Wata ƙofa suka gani buɗe, don haka ba ɓata lokaci suka faɗa ciki suna niyyar maido ƙyaure su rufe. "Ku dakata, kada ku rufe," ɗaya daga cikin masu gudun ceton rai ya faɗa tare da danno kai cikin ɗakin. Ƙofar suka rufe tare da jawo wata ƙatuwar kujera suka danne ƙofar. Domin sun lura in dai suka bar ƙofar da iya makullin da ke jikinta, to fa zombies za su iya karya ƙofar. Saukar numfashinsu tare da bugun zuciyarsu a tare suke tafiya. Fu'ad sai kallon mace da namijin yake, ganin yacce suka fita a hayyacinsu. Alamu sun nuna kamar an ji musu ciwo, don haka cikin tashin hankali Ibna ta fara magana. "Fu'ad, ciwo nake gani a jikinsu fa. Rauni kuma?" Cewar Fu'ad yana mai ƙare musu kallo. "Kamar yadda idanuwanku suka gane muku ciwo ne, amma ba zombie suka ji mana shi ba, mun same shi ne wajen gudun ceton rai. Ni da matata mun kasance ma'aikatan gidan nan ne. Tun kafin zuwan cutar nan muke aiki a estate ɗin nan. A hankali muka siya gida sai ya kasance duk in muka taso aiki muna cikin gidanmu ba sai mun fito mun bar estate ɗin ba kamar yadda muka saba a baya. Ana cikin haka wannan cuta ta ɓarke, wanda mu wani ma'aikacin ne ya yaɗa mana ita. Tun ana ƙoƙarin yin magani har ta kai abin ya fi ƙarfinmu. Sai da ya kasance duk masu rayuwa a wurin sun zama zombie, mu ne kaɗai muka yi saura. Kuma ɗin ina ji a jikina ba mu tsira ba, domin zombie za su iya karya ƙofar nan a kowane lokaci." Ya ƙarasa maganar tare da rarrashin matarsa da ke zubar da hawaye. Shiru su Fu'ad suka yi cike da mamakin yacce wannan cuta ke saurin yaɗuwa tamkar wutar daji. Tari ne ya turnuƙe Hana da ke kwance. Da sauri su Ibna suka yi kanta suna mata sannu. Aman ruwa take tultulowa ba ƙaƙƙautawa. Sai da ta kammala ta koma ta kwanta yarab. Ruwa Ibna ta ɗauko domin akwai duk wasu ababen buƙata a inda suka shigo. Kama ta ta yi ta zauna ruwa ta ba ta ta sha, nan ta ji natsuwarta ta fara dawowa. Baƙin fuskar da ta gani a cikinsu ne ya saka ta saurin miƙewa, domin har abada ba za ta taɓa mantawa da fuskar nan ba. "John," ta furta a firgice. Shi ma miƙewa ya yi tare da dafa ƙirji yana kallon Hana. "Ba ki mutu ba? Dama kina raye?"
Hawaye da ke gudu a fuskar Hana su suka hana ta magana, sai faman girgiza kai take. Zuciyarta na mai yi mata ƙuna. John, ban mutu ba, domin mutum bai mutuwa sai kwana ya ƙare. Tabbas na yi ciwo mai kama da mutuwa domin da a ce da ƙarar kwana da yanzu na mutu. Zubewa a kan gwiwoyin shi ya yi. Ki yafe min Hana, domin na san na aikata miki ba daidai ba. Ba zan taɓa samun natsuwa ba in dai ba ki yafe min ba. Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin kamo hannunta. A fusace matar shi ta miƙe tare da ɗauke shi da tagwayen maruka, wanda suka yi sanadin ɗaukewar ganin shi na wucin gadi. Ƙarya kake yi John, ba kai babu ita. Me kake nufi da ka zube a gabanta? Ke kuma ki kwana da sanin ni ce wacce zan fara farautar rayuwarki, muddin kika kula mijina. Gretel ta ƙarasa maganar tare da ɗaga hannu da niyyar ɗauke Hana da mari. Caraf ta ji an damƙe hannunta. Da mamaki take kallon Hana da ke zubar da hawaye. A baya na ɗauke duk wata musgunawa daga gare ki, amma ki sani, ban da yanzu. Ba ni da lokacinki balle kuma na mijinki, domin jaki shi ke maimaita aji. Anya kuwa wannan Hanar da na sani ce? Gretel ta furta cikin tsawa. A fusace John ya fisge Gretel ya jefa ta can ta haɗu da bango. Ji kake ƙum. A baya kin sani na aikata kuskure sosai, amma a yanzu ƙarya kike in sake biye maki. Cikin zafin nama Gretel ta taso suka fara kokawa da John. Ganin za su yi kisan kai ya saka Fu'ad riƙe John cikin ɓacin rai, ya fara magana. Anya kuna da cikakken hankali kuwa? A halin da muke ciki na rayuwa ko mutuwa ku bar mu mu ji da rashin hankalin da muke ciki. Shi ne har kuke da zarrar yin faɗa? Fu'ad ya ƙarasa maganar tare da riƙe John da ke ƙoƙarin komawa su dasa daga inda suka tsaya. Iye, tabbas ba ku da hankali. Bari in fita a tsakaninku in ya so ku kashe kanku. To masu saurare.